One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Za ku je mu da turmi na biyu na tattaunawa da mawaƙi ɗan asalin jihar Bauchi wadda aka fi sani da Abubakar Yarima a cikin filin na nishaɗi.
Al'umma ta ƙasa mun yi makuwa da bazar su Yahudu muke tarwa, mun manta duk mai birgewa da bazar su yake iya takawa.
To Abubakar Yarima, kasancewar duk wani ɗan jihar Bauchi ya san Abubakar Yarima, yana jin waƙar ko da bai san ka a haka ba, ya zuwa yanzu Abubakar Yarima yana da waƙoƙi aƙalla za su kai guda nawa?
Gaskiya wallahi ba zan iya cewa waƙoƙi na ga nan guda kaza ba, domin waƙoƙin suna da yawa sosai. Akwai waƙoƙi waɗanda banda wanda ya shafi na al'umma ko kuma soyayya mai sa masoya nishaɗi, akwai irin nasu aure waye da sauransu. Wani ma kana zaune ne zaka ga wani zai gayyace ka ce yana buƙatan ka zo ku yi haɗaka na waƙa. In banda irin waƙoƙin suna da yawan da mutum ba zai iya kidayewa ba gaskiya.
Kasancewar dukkanin wata al'amari na rayuwa akan samu a ƙalubale kuma akan samu nasarori da dama. To Abubakar Yarima, a ɓangaren ka musamman a abin da ya shafi waƙa, shin akwai wata ƙalubala da ka taɓa fuskanta a cikin harkar waƙa?
Ai babu wani abin da za ka yi wanda zai baka nasara ba tare da ka samu ƙalubale ba. Sai dai wani za ka ƙalubalen tashi bata da yawa, wani kuma tana da yawa. Ƙalubale mun same su da yawa, wanda akwai wanda za ka iya faɗansa, akwai wanda kuma ba ma na faɗa ba ne. Sannan nasarori mun gani da yawa. Babban nasarar ta farko ma gashi nan, wannan ma nasara ce a gayyace ka domin ka zo ka yi magana, masoyanka masu bibiyan abubuwan da kake yi su zauna suna sauraron me za ka faɗa domin su ji tarihinka da wasu abubuwan da suka shafe ka su ji daɗi. Wannan ma nasara ce insha Allah. Mun ga nasarori da yawa, sannan mun ga ƙalubale, sai dai mu ce alhamdulillah.
Akwai wata waƙa da ka taɓa yi wa Albarka Rediyo ko kuma a'a yayi ne, duk da dai kamar akwai wata waƙa da aka yi collaboration zan ce ko ya ne, kamar akwai muryar ka a ciki?
A yanzu haka ma akwai waƙar da za ta zo insha Allah ba da jimawa ba. Shirya maza kama tashan Albarka mai sauraron rediyo mai ta 90.5 giwa gatan kwikwiyo.
To insha Allah Albarka Rediyo tana godiya kuma muna jira, ba mu san dai zuwa yaushe wannan waƙar za ta fita ba.
Insha Allah babu jimawa. Sannan kuma ina kira ga masu sauraro da su garzaya, duk wani wanda yake bukatan waƙoƙi na zaka iya garzayawa shafi shafi kamar YouTube, zaka iya duba Yarima Bauchi 2, zaka samu waƙoƙi na da bidiyoyi wanda na yi su da dama, wanda muka yi su da su mai numfashi da sauransu, abin da ya shafi soyayya kenan, da waƙan noman ma da sauransu, duk 'yan ƙasa, duk idan ka duba Yarima Bauchi 2 akwai su, da kuma sababbin waƙoƙi na fina-finai wayanda muke ɗora su audio da videos. Akwai waƙoƙin da za su zo da dama wanda za su nishaɗantar, za su faɗakar, za a ji daɗin su sosai. Ko kuma TikTok Yarima Bauchi, shi amfanin TikTok ɗin kasancewa ga abin da zai zo YouTube.
Ke to a ƙarshe wace fata kake da shi ga ɗimbin masoyanka, kasancewa jihar Bauchi kana da masoya da tarin yawa Yarima?
Gaskiya ba abin da zan ce sai godiya duk masoya a duk inda suke.
Cika aikin 'yan ɗan sanda.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa. A da Allah ka bari. Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu, yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kansa.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.